أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الراحمون يرحمهم الرحمن، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: قدر الله امرأ سمع مقالتي فرآها فأعدتها كما سمعها، والله على ما نقول وكيل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهة. أما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. أما بعد، أخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
‘Yan uwana musulmai masu sauraron mu kamar kullum, barkanmu da saduwa a wannan majalisi mai albarka, a inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Sannan idan ba ku manta ba, karatunmu na baya mun yi magana akan ita wannan kalma na idza qila lahum aminu kama amana nas. Kuma duk da a karatunmu na baya muka tsako ita wannan kalma ta nasi, muka yi bayani cewa dan an ce nasin nan da ake nufi da nasin ake ce musu su imani. To muka bayani muka ce su sahabbai ne ai wanda suka hijira, muka faɗa wanda suka hijira da wanda a garin ma suka imani, su sahabbai muttaqina. Muka faɗa ana so ne su imani irin na su Sayyidi Abubakar. Muka ba da tarihin Sayyidi Abubakar ga inda ya kasance lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai hijira. Muka ba da labarin lokacin abin da ya faru da suka shiga cikin wannan kogon, muka faɗa me ya faru. To duk a karatun na baya mun yi bayana akan haka. Kuma bayan haka muka yi bayani akan ba ma kaɗai Sayyidi Abubakar ba, sauran sahabbai irin ma waɗanda talakawan masu dukiyan ne duka da ana so su yi imani irin su, amma muttaqina ba irin na su munafukai ba. Abin da ake so munafukai su imani da shi ke yanda muttaqina suka yi imani. Allah sallallahu alaihi wasallam za su iya su kasha su ba da dukiyarsu da komai nasu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk a karatunmu na baya mun yi magana akan haka. Sannan bayan haka a karatunmu na baya muka yi magana akan abin da a ƙarshe mai Allah ya faɗi ya amsa musu da shi. Bayan Allah ya ce musu ai su ne wawayen, tunda suna ce masa bai wawaye, a ƙarshe da Allah ce su ne wawayen, amma sai dai ai la ya'lamu, ba su san cewa su ne wawayen ba. Amsar da Allah ya amsa musu da shi kenan.
Alhamdulillah.
A jiya mun yi bayani akan haka. Mun sanya bayan haka a karatunmu na baya mun yi bayani akan ita wannan aya ta wa idza laqul ladzina amanu. Ma'ana idan su munafikan suka gamu da wanda suka yi imani, me suke ce musu? Qalu amanna. Za su ce musu na amana imani amana, su ta burin amanna amanna. Yanzu munafikai yan gidan amanna ne, su kuma ba za su iya su faɗan maka alkhairi ba ka ji ka amfana, sai da su faɗa maka amanna amanna. Su Munafukai 'yan gidan amanna ne, kuma imanin dan ƙarya ne, ba ma imanin suka yi, kai suka tani da baki. Daga bayani akan cewa da kuma ita kalma ta inna ma'akum, da inna ma'akum da kuma amanna. Jiya muka yi bayani akan me malaman nahu suka faɗa a game da ita wannan amanna ɗin da kuma inna ma'akum. Duk a wani bayani akan shin wacce ce take da ƙarfi, wacce ce babu ƙarfafawa. Duk a karatun na baya mun yi bayani akan haka. Sannan bayan haka, duk da a karatunmu na baya muka zo muka bayani akan ita wannan kalma ta inna ma nahnu mustahzi'un. Ma'ana ai mu muna musu izgilanci ne. Muka faɗi ga izgilancin da suke nufi suke yi. Allah suke ta suke izgilanci, kuma kawai suna musu wasa ne da hankali. To a karatun na baya mun ji bayani akan cewa abin da wani malam ya faɗa cewa ita wannan kalma ta mustahzi'una kuma kalma na khadi'una Allah, me malamin ya faɗa? Mun yi bayani akan abin da malamin ya faɗa. Sannan har yanzu dai mu gushe ba, muna nan a ayoyin da muke na dai munafukan nan wanda muka ce huɗu na muminai, biyu na kafirai, kuma mun yi na kafiran nan. Yanzu muna nan akan na munafukai ne, har yanzu mun fita ba a wannan ɗin nan na munafukai na ƙwara 13. To yanzu ne za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu na jiya a fi biyanihim ya amahun. Za mu tashi a ula'ika allazina ishtaraw dalalata. Ala gamma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ula'ika, na su dai wa'annan munafukan wa'anda suke cewa amanna billahi, mun iman da Allah da ranar tashin alkiyama, ana su wa'annan munafukan wani Allah ƙarke ce ba su daga cikin mu'minai, to ga amma asiri ya su a kansu. Allah ce ba su daga ciki ne wa wai suna muku yana wai amanna amanna billahi wal yawmil akhir. Ai Allah ya tana ga shi ya ce ma wa ma hum bi mu'minin, bai ce ba su imani ba gida, to kaga dan ga gida za su imani. Allah ce kai wa ma hum bi mu'minin, ba su daga cikin mu'minan ne kwata kwata, an share su. Alaidu su dai wa'annan mutanen waɗanda Allah ya ce a zuciyansu akwai wata ciyo da ta taru a zuciyar, datti ne haka a zuciyar ta turmushe, ta kasa fita, an ta kasa fita. To ita ce wannan ciwon da ke zuciyarsu su wa'annan munafukan. Sai kuma muka bayani dai su wa'annan mutanen mai Allah musu ya share musu ne cutar da suke da shi, magamalan ɗin da suke da shi, ko kuma ya ƙara musu ne, ragewa ya ko ƙarawa. To dai a karatunmu na baya mun yi bayani akan ai Allah ƙara ta yi, ya ƙara azaban, ya ƙara ta, ya ƙara ta, zan ce ya ƙara ciwon da ta maƙe musu a nan wajen, wannan dattin ta maƙe musu a nan na mene na kafirci. To ita ce magwajin ɗin. Kuma da a ƙarshe mun ji cewa mai Allah ya ce suna da shi, walahum azabun alim. Muka faɗa cewa ƙarshe dai Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi wanda ba ta ƙarewa. In ji wane? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma dai a karatun na baya muka faɗi cewa Saboda me yasa Allah zai musu azaba mai raɗaɗin? A saboda abin da suka kasance suke ƙaryatawa na manzancin Annabi Muhammad. Da kuma faɗan cewa ai amanna, da ƙarya suke yi, ba imani suka yi ba. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk a karatunmu na baya mun bayani akan haka. Kuma sannan bayan haka muka zo muka yi bayani akan cewa Allah ya ce da aka ce musu kada ku yi ɓanna a ƙasa, su wa'annan munafukan, tunda an fara hangowa wannan ɗan wannan ɓanna-ɓannan da suke yi. A ce musu kar ku yi ɓanna a ƙasa. Idan an ce musu kada ku yi ɓanna a ƙasa, shin me suke cewa? Ƙalu ya ce kawai mu ai muna neman ma a gyara ne, muna so na a gyara a kankan ɓanna. Da yanzu za a yi ɓanna da daɗi za su yi, yanzu kuma su zo suna can kuwa gyara suke so. Ana ce ai ɓanna suke son su yi, yasa suke ɗan daddawo da abubuwan da suka wuce baya-baya. Duk a karatun na baya mun magana kan haka. Kuma sannan bayan haka a karatunmu na baya muka magana akan cewa idan aka ce musu cewa su yi imani kamar yadda sauran sahabbai suka yi imani, irin su Sayyidi Abubakar, Sayyidi Umar, Sayyidi Usman da Sayyidi Umar, sauran sahabbai mu'minai muttaqai, irin su ake so munafukai su yi imani. Duk a karatun na baya mun bayani akan haka. In an ce musu su yi imani yanda sauran su sahabbai da sauran mutane muttaqina wanda suka imani da manzon Allah, muttaqina ba na faɗa a baki ba, in an faɗa musu cewa su imani yanda suka yi, shi ne suke amsawa da shi? To mun bayani akan cewa abin da suke amsawa da shi shine suna amsa cewa ne an suna ba nufin mu imani kamar yadda wawaye suka yi imani. To wannan wawaye da suke faɗa suna nufin sahabban manzon Allah ne masu riko da addini wanda suka ƙi shi kazagan. To ba su ana su gani wawaye ne tunda za su kashe kuɗinsu da komai nasu da ransu kai akan manzon Allah. Sai ga to ai wa'annan ai wawaye ne, su suwa ne? In ji wa'annan munafukai aka tambaye su. Imani kamar da sauran sahabbai suka yi, sai su ce kai sun yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani, suna nufin yadda sahabbai suka yi imani. Da a ƙarshe dai shi ma mun ji abin da Allah ya amsa musu shi, ya ce musu ai ala ai kai kusantar da hankalinku ka sassauta, ai innahum humus sufaha. Ala ce ai ba ku sani ba, ai su ne wawayen, tunda Allah shi ma ɗin yana kishin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su imani da shi duk abin da ya umarni da ai, kuma a ce wawaye shi ma yasa Allah ce ai su ne wawayen wanda suke cewa sabon manzon Allah ne wawaye, in ji Allah subhanahu wataala. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lam. Ban san cewa su ne wawayen ba, suna ce wawaye su wawaye. Mu dai muna fatan mu zama daga cikin mutanen da za a ce mana wawaye. Domin Allah sa kan zama daga cikin mutanen za mu ce mu wayansu wawaye ba.
Amin.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan haka muka bayani akan cewa su wa'annan munafikan wai in sun ga mu'minai me suke ce musu ne? Muka bayan suna cewa ne amanna, suna cewa ne ai wani imani, ai wallahi wani imani. Ta faɗa musu amanna amanna amanna, ba za su taɓa iya faɗan abin da manzon Allah ya faɗa wasu ce ya manzon Allah ya ce kaza da kaza ya jawo mana aya kaza, sai dai su dinga ce musu ai amanna amanna. Kuma idan suka koma gujin shaiɗanunsu, shugabanninsu na kafirai, shin me suke ce musu? A ai inna ma'akum. Sun ba gama cewa su sun yi imani, mun imani, kuma sun zo gujin kafirai magana ta muna tare da ku. To wannan irin abu ne. A can sun ce mun yi imani, a nan kuma sun ce muna tare da ku kafirai. Mun gwada abin da munafukai suke yi. Kuma malaman nawa suka ce amana ɗin nan da inna ma'akum, ka ce inna ma'akum tafi ƙarfi. Kaga suna ƙarfafa na kafirai tun da abokansu ne. Suna mu kuma abokan su sai suka ce amanna, a ranar suka ce ba ta da ƙarfi, amma inna ma'akum.
Mu haƙiƙa mu tabbas muna tare da ku. Kuma baka na kafirai suke ce, kafirai sai su ce musu haƙiƙa mu muna tare da ku. Amma mu ne ba sa ma cewa muna tare da ku kai ayyabin imani. Da kun faɗi ba su ma girmama na wani addini da suke ciki ba na imani, sai suka girmama na kafirci. To duk a karatunmu na baya mun yi bayani akan haka. Kuma bayan ka muka yi bayani akan cewa su ma tunda suna yin izgilanci, in an ce musu sun iman sai ce ai mun kai muna musu wasa ne da hankali, irin ƴan yaran nan ne, irin mitsi mitsi ka rera musu yau, kai kana ganin duk ka fi su yau. To haka suke ganin cewa ai suna ɗan musu wasa ne da hankali. To su ma ɗin Allah zai bari bisa Allah ce Allahu ya sabu bihim, su ma Allah ɗin zai saka musu da wannan yaudaran da suke yi na da suke mawa sahabbai, su ma Allah subhanahu wa ta'ala zai saka musu da yadda suke yin yaudara. Kuma a karatunmu na baya muka yi bayani akan cewa shin su ya Allah zai saka musu da yaudaran da suke yi? To dai a karatunmu na baya mun yi bayani akan cewa yaudaran da suke yi shine an suna cikin wuta, wuta ta yi tsumbul, sai Allah ya buɗe musu ‘yan aljanna su gansu cikin ni'ima, suna jin daɗin su, ga su nan a katifa, wannan ya ci kaza ya nuna ba na son wannan, suna ce kai kai dai wani zai nuna shi baya cin kaza ne, in baya cin mu ya kawo mana. Ah, amma kuma Allah ba ya ba su ba, an aljanna cin a yaya ne kun ji ba ku kuna cin su waye ba, ga wawaye nan ya muku wawaye, yanzu za ku gane cewa ku ne fa asalin wawayen. Kuma ‘yan aljanna Allah ya buɗe musu ‘yan wuta, su kuma sai da suke iyo a ciki, sai su ga wani ɓiyar ya wuce ta nan, wannan ya wuce ta nan. Iya ma su iya su ga ‘yan uwansu, amma ba za su ce bari in ɗauko ɗan uwana ba, a'a za su ƙara su ne lokacin da ya ce mishi ya yi imani da manzon Allah, addinin shi ne gaskiya, shi ma da ya gane ya ka ƙi, kuma yanzu ya zo ya ciwo ka, ai ba magana haka, Allah ma zai hana su, sai za su gansu su kuma su zariya, kuma ‘yan wuta su gansu kuma su yi kuka, kuma ce munafukai. Lokacin munafukai za su yi haka kamar da ce su ne kafirai, tunda su kafirai ba a ja musu kai ba, su kuma sai da aka ja musu kai aka kamar za a ba su kuma a ƙi ba su, aka za su jawo shi irin su ma suka yi hakan, irin sun imanin nan ashe ba iman suke ba, in ka bayyana wa mutum yanzu a ce ba mu ne ba ne, za ka jawo shi sosai. Shi ne suke zuwa suna ce mu amin amin, ashe ba mu ne wani, in ka ce ka fuska mishi ma talla san da mun magana kana ce mu ƙaranta shi duk ƙarya kake faɗa mu. To su ma ka za su ji kamar su je su tsarkai ba wato shi sai amma ba dama. To duk a jiya mun bayani akan yadda shi ma Allah zai musu sakayya izgilancin da suke yi. Sannan bayan haka muka bayani akan cewa wani malamin ga abin da ya faɗa akan ita wannan kalma ta izgilanci, ya ce cewa shi a nashi ganin izgilancin da Allah zai shi ne zai rufe lahira, ya rufe sharrin duniya, ya buɗe musu duka abubuwa uku a rufe, amma kuma tun da Allah ya ga abin da suke so kenan sai ya buɗe musu arzikin duniya, su ganta na bilibi, su yi abin su a duniya, su ga wannan kayan, wannan menene na, wannan gidan, wannan ɗaki da za su ta sha'awa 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 sha'awa. Oh, ai bayan haka to sai kuma Allah ya kulle musu sharrin, to za su ga rashin arziki, za su tunani su ce ko dai rashin imanin na gaskiya ne ya sa muka zama talakawa. Ana zai manta kai dukiya, za su manta da cewa ko dai rashin imanin da suka yi ne na munafunci ba. Kuma sannan bayan haka su dai wa'annan munafukan Allah subhanahu wa ta'ala ba ƙayar su zai yi ba, zai buse kulle musu lahira, za su nuna cewa kai lahira fa akwai kaza, azaba kaza. Suna ayoyi inda munafiki na fitin asfali minan nari, su tuna da haka su yi tunani, ai sun manta da na kai duniyan ci a gabansu. To Allah ce ulaika, su dai wa'annan mutanen wanda muka lissafo su yanzu, Allah ce ai su ne allazina ishtaraw dalalata. Allah ce su ne waɗanda ishtaraw dalalata, suka siya bata bilhuda, suka ba da shiriya. Ga manzon Allah nan ya ba su shiriya, ga shiriya nan, suka yi imanin ai dan ka a yaƙe su ne. Ga manzon Allah ya zo shiriya, suka yi imani, suka ce in ashhadu an la ilaha illallah. Duk bayan sun gama faɗan haka, to ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullahi nan, oh, me zai faru? Ba abin da zai faru shi ne Allah ce ai tsaya saurara ya su da su waɗannan munafukan, ga shi ta manzon Allah ko sai su ɗauke ta, suna ɗaukar sai su je su ba ma kafirai, ci gaba da lalata, sai su siyo ɓata, su ganin su ɓata ta fi musu fa biyu da su ba da shirya. Ga shirya, ga shirya, iya shirya, sai su ɗauke ta su je su miƙa ma kafirai. To shi shirya mai zata kafirai ba amfani da za su yi da ita, za su wulaƙanta da ita ne. Yanzu kafirai suna da gurare da yawa, in ga musu imani sun san yadda za su yi da ita. Su kuma suna siyar da shirya ne. Ka gwada abin da suke kamar su riƙe rashin shirya, su wayannan munafukan kamar da kuɗinsu suka siyo shi. Yanzu ka je ka samu abu da kuɗinka ka siyo shi, in kuma kuɗin an ce maka kuɗi ne ka ji wanda ya fi na mota, kuma bayan ka kuma ka ɗauka ka je ka wulaƙantar, a ga ba za ka haka ba. Ka san kuɗi ne, kuɗinka ne, ka wahala da shi, kuma bayan ka zo ka wulaƙantar. Kun gani ba? Su ma ka suka riƙe rashin shiriya kamar abu da kamar sun ba da kuɗi ne, sun ba da kuɗi sai aka ba su ɓata, kamar haka suka yi. Misali shi ne kamar ka ɗauka miliyoyi ne da daloli, ka ɗauka cikin leda an kawo maka daga banki, wai ka buɗe toilet ka zuba su, ka ibo abin da ke cikin toilet ka ɗauka ka mai da gida. Ai ka san ba abin da za ka yi da shi.